Gabatar da shirye-shiryen biki kuma tsohon jarumin fim MC Ibrahim Sharukan ya ci gaba da shirya shiga ɗakin aure. An shirya bukukuwa da dama cikin wannan makon don raya auren shi da amaryarsa Amira ranar Asabar 5 ga watan Mayu a garin Kano. Shagulgulan da aka shirya ya samu halartar dubban masoyan Kannywood da masu shirya fina-finai. Dan majalisar dattawa mai wakiltar jihar Kogi, Dino Melaye, zai ci gaba da zama a gidan yari har kwana 38 kafin a ƙara zama kan tuhumar da ake masa. Sanatan ya ziyarci kotun majistire da ke nan jihar Kogi a cikin makarar asibiti domin sauraron hukuncin da za a kafa kan laifin da ake zarginsa da shi. Jaruman fina-finan Hausa ta Kannywood tare da manyan masu ruwa da tsaki na masana'antar suna jimamin rasuwar fitacciyar jaruman Hauwa Maina. Jaruman ta rasu ne a asibitin Malam Aminu Kano ranar Laraba 2 ga watan Mayu bayan wata rashin lafiya da ta yi. Rasuwarta ya girgiza masana'antar Kannywood kasancewar ta yi daga-daga cikin manyan jarumai da suka daɗe suna harkar fim. Marigayiyan ta kasance tamkar uwa ga sauran abokan sana'arta kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da suke taka rawar gani wajen raya masana'antar. An tsige Mustapha Sule Lamido daga sarautar shi bisa koken da ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta shigar a cikin wata takarda da ta tura majalisar masarautar Dutse. Masarautar dai ta Dutse, wanda mai martaba Sarki Alhaji Nuhu Muhammad Sanusi yake jagoranta ne ta tsige ɗan tsohon gwamnan jihar Jigawa da matsayin sarautar hakimi. Takardar ta nuna koken da hukumar ta yi wajen ganin an tsige da sarautar kasancewar shi na yawan shiga harkokin siyasa wanda a matsayinsa na hakimi kasa bai kamata ba. A yanzu haka dai masarautar Dutse ta turo sabon hakimi wanda zai ci gaba da kula da al'amuran yankin Bamaina a matsayin sabon hakimi.